Bismillahir Rahmanir Rahim.
فصل.
To wannan fasali ne.
يريد البراز إلى الصحراء.
Wanda yake nufin ya tsuguno ko dai dan gayaɗi ko dan bawali fi sahara'i a wurin da yake jeji ne ba cikin gari ba, wanda yake nufin tsuguno a gun da yake jeji.
يطلب موضعا مطمئنا.
Ana nema daga gare shi ya nemi waje wanda yake madaidaici, a inda yake kwari, kada ya zamo ya hau tudu inda daga nesa ma za a hange shi.
نعم.
A'a, ya zamo inda zai tsugunan waje ne wanda yake kwari, kuma ya zamo waje ne madaidaici ba mai tudu da kwari ba, don kada ya zamo abin da yake fitowa ya komo gare shi. To, wanda yake ko Jigawa, wato wanda yake rairayi ba tsandauri ba, ba tsandauri ba, saboda inda yake tsandauri idan abu wanda yake ɗanye-ɗanye ya sauka tsalle yake, shi yasa sai ta yi abin da ya fito daga gare shi ya ɓata tufafinsa ko ya ɓata wasu ɓangarorin na jikinsa.
رخوا. بعيدا عن الناس.
Ya zama ko nesa daga mutane, yadda mutane ba za su ji motsinsa ba, ba za su ji me yake fitowa daga gare shi ba.
لا يستقبل القبلة.
Kada ya ce a sannan zai fuskanci alƙibla, haka nan wala yastadbiruha, kada ya ce zai juya mata baya.
ولا يستدبرها.
Ya fuskanci alƙibla a sannan haramun ne in je ba satiri. A inda satiri to wani akwai zantutuka biyu, yadda mai wata sa yake faɗa ta minhuma al-muhtaru minhuma al-man'u. A in ya zama akwai wata kariya to akwai zantutuka biyu, akwai ƙauli da cewa ba laifi ya iya duban alƙibla, akwai ƙauli da cewa a'a ko a sannan ɗin haramun ne ya duba alƙibla, wanda malam Allahami wannan ƙaulin na biyu ya zaɓa.
ولا يكشف عورته.
Haka nan kai ya ce zai yaye al'aurarsa, haramun ne yana tsaye kyan ya buɗe al'aurarsa, a'a sai dai ya ringa buɗewa a hankali a hankali, hatta ya zuwa min al'ard, sai ya je kusa da ƙasa, sai ya je kusa da ƙasa.
حتى يبدو من الأرض. ويتقي الظل.
Ya kiyayi yin tsuguno a inda yake inuwa, domin ta yi wasu su zo za su zauna su ga an yi tsuguno a wajen su la'anci wanda ya yi wannan tsuguna.
والشائعة.
Ya kiyayi gefen ruwa inda akan je ɗebo ruwa, don tsoron kan wani ya je garin ɗebo ruwa ya ga an yi tsuguno ya la'ana, ya la'anci wanda ya haka. Ya kiyaye ruwan da yake zaunanne, rakid, ruwan da ba tafiya yake ba.
والراكدة. والجهرة.
Ya kiyaye rami wanda ba shi ya haƙa ba, duk wani rami wanda ba shi ya haƙa ba, kai ya ce zai tsuguno a wajen, saboda abu ne mai yiwuwa ya zama akwai wani ƙwaro a ciki, yana sakin najasa akan ƙwaron, ƙwaron ya fito ya cuce shi, ta yi ramin maciji ne, macijin ya fito ya cuce shi. Kuma ana cewa irin nan yakan zamo mazaunan aljanu, don an ce aljanu sun je sata je a sama akan biyo su, akan jefo su da taurari, wanda wani lokacin sau da yawa sai su faɗo ƙasa su kakkare, shi yasa sai su ja jiki duk inda suka samu rami sai su shiga ciki. Irin wannan in mutum ya yi musu fitsari ko gayaƙi a ka za su cutar da shi. Shi yasa aka ce duk ramin da ba kai ka haƙa ba kakka ce za ka yi fitsari a ciki, sai dai ka san mutum ne kamar ka ya haƙa. Shi yasa da ake cewa ba kai ka haƙa ba ana nufin ba mutum ba ne ya haƙa. Ramin da ba mutum ba ne ya haƙa. To,
وفي الكنيف يزيل عنه اسم الله تعالى.
wannan an yi bayani akan maganar tsuguno a wajen da yake fili ba a gidaje ba. Wa fil kanifi, in ya zamo za a yi tsugunan ne a ban ɗaki, wanda ban ɗaki zai shiga, to yuzilu an husmallahi ta'ala, ana nema daga gare shi lalle sanda zai shiga ban ɗakin ya nisanta sunan Allah daga gare shi ko sunan manzo sallallahu alaihi wasallam, matuƙar dai ba wanda yake a cikin fata ba, amma kamar laya wanda yake an dukance ta, wannan a iya shiga da ita ban ɗaki, ko da yake barin shigar da ita ya fi, amma dai ita dan an shiga da ita ban ɗaki ba laifi ba ne, yawa ba laifi ba ne, ana cewa a bari ne saboda girmamawa ga sunan Allah ko sunan manzo sallallahu alaihi wasallam.
وعند الدخول
Yayin da zai shiga ban ɗaki,
يقدم رجله اليسرى.
ya shiga da ƙafarsa ta hagu. Ana shiga ban ɗaki ne da ƙafar hagu, a fito da ƙafar dama. A gida kuwa shi a shige shi da ƙafar dama, a fito da ƙafar dama. Masallaci shi a shiga da ƙafar dama, a fito da ƙafar hagu. Shi yasa shi masallaci aka sun ban ɗaki ne. Shine mai mutum zai ke cewa aksa masjidi.
قائلا.
Alhali yana mai cewa: Ina farawa da sunan Allah.
بسم الله. أعوذ بالله من الخبث والخبائث،
Ina neman Allah ya kare ni daga mazajen aljanu da matayensu.
ومن الرجس النجس.
Ina neman Allah ya kiyaye ni daga dauɗa wadda take najasa.
ومن الشيطان الرجيم.
Ina roƙon Allah ya kare ni daga shaidan abin jefewa. An karɓo daga sai ya zo in hadisi ingantacce daga Sayyidina Ali, ya rawaito daga manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da yake kare idanun aljanu daga ganin al'aurar ɗan adam shine idan ɗan adam zai shiga ban ɗaki ya ce bismillah, ya ce bismillah. To
واليمنى في الخروج.
ya gabatar da ƙafarsa ta dama in zai fito daga ban ɗaki.
قائلا.
Alhali yana mai cewa:
الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني.
Ina gode wa Allah, Ubangijin da ya tafi da najasa daga gare ni, abin da zai iya cutar da ni, ya bani lafiya. A ni'ima ce babba daga Allah subhanahu wata'ala ga ɗan adam a ba shi damar ya fitar da abin da jikinsa baya buƙata. So da yawa rashin fitarwa hatta fi zamowa cutuwa daga a ce rashin shigarwa. Shi ɗan adam yana buƙatar ya shigar da wani abu ciki, yana buƙatar ya fita. Amma duk a ciki duk wanda bai samu ba, to ana cikin garari. An kasa ci ko an kasa sha, ana cikin garari. Haka nan in an ci ɗin ko an shan, kuma abin da aka ci ɗin ko aka sha wanda jiki ba a buƙata aka kasa fito da shi, ana cikin wani babban garari. To amma gararin kasa fitowar yakan zamo ya fi tsanani fiye da gararin kasa shigarwa. Kowanne dai garari ne, Allah ya kare mai kare da musulmi. To
ويجتهد في الاستبراء.
ya isa matuƙa wajen tabbatar da kuɓuta daga najasa ta fuskar ya matsa zakarinsa ya kakkaɓe shi.
ويستجمر بثلاثة أحجار.
Ya hoge da tsakonkwani uku, ya sami tsakonkwani uku ya hoge da su. Wanda hogen nan yana isarwa idan ya zamo na ƙarshe ya fito tsaftatacce.
وفي
Idan na ƙarshe ya fito tsaftatacce, to shi kenan, ko ba a sa ruwa ba sai a ce ya tsarkaka. Ko da dai an ce sa ruwan shi ya fi, a haɗa biyun kuma ya fi.
وفي معناها كل جامد طاهر.
Dukkan abin da yake sandararre ba mai danshi ba, mitsatsarka ba najasa ba, gairu muhtaramin wanda ba mai alfarma ba, banda kamar takarda, to tafiyarsu ɗaya da hogen ko da dutsen. Amma abin da yake ba sandararre ba, abin da yake a jike, to wannan ba da shi ake hoge ba. Hakanan abin da yake najasa ba a yin hoge da shi, hakanan wanda ake ganin alfarmarsa kamar takarda ko zinare ko azurfa ko abinci. To
ويجزئ الواحد إن أنقى.
idan ya amfani da ɗaya, matuƙar dai ya tsaftace, to ya wadatar.
ويزيد عليها إن احتاج.
Wajibi ne a kansa ya ƙare bisa uku in akwai buƙatar haka. Idan ya zamo da ya amfani da hogen uku bai tsaftace wajen ba, to ana buƙatar ya ƙara amfani da ya ƙara akan uku.
والماء أفضل.
Amma ya amfani da ruwa ya fi daga amfani da hogen kaɗai.
كجمعهما.
Kamar yadda kuma a haɗa hogen da ruwan yake ya fi daga a tsaya a kan ruwan kaɗai. Shi yasa abin da ya fi ya zama a haɗa hogen da ruwan. In kuma haka bai samu ba, to ya fi kyau a yi da ruwan. Amma an yi da hogen ma ya tsaftace, to ya wadatar.
ويتعين في المزي.
A ruwa shi ke ayyana dangane da wanda maziyi ya fita daga gare shi. Wanda maziyi ya fita daga gare shi, hoge kaɗai bai wadatar ba, bari sai ya sa ruwa, alal mashhuri, bisa zancen da ya fi shuhura a masaba.
وهل يغسل منه جميع الذكر؟
Sai dai aka samu wani saɓani. Wanda maziyi ya fita daga gare shi, Ana nema daga gare shi lalle lalle sai ya wanke baki ɗayan zakarinsa kuma ya haɗa da niyya.
أو المخرج.
Ko a'a, ba cewa aka sai ya wanke baki ɗayan zakarin ba, ya wanke mafitar kaɗai kamar yadda yake wankewa a bawali tare da niyya.
قولان.
Zantuttuka guda biyu wanda suke mashurai. Kuma da a ce zai wanke gaba ɗaya ba da niyya ba, to a in yi sallah, sallah tasa ta ɓaci ko ba ta ɓaci ba, shi ma aka samu zantuttuka guda biyu. Amma zancen da yake mashuri a nan ko rajihi a nan shine cewa sallar ta inganta.
نعم. ويستنجي بشماله.
Wanda zai tsarki ya amfani da hannunsa na hagun wajen tsarki.
يصب عليها الماء.
Ya zuba ruwa a kan hannun nasa ya fara jiƙa ta. Malamai suke cewa irin yadda mata suke fara jiƙa abin ɗebo abinci, mara in za su ɗebo a tuwo da ita sai sun fara jiƙa ta don kada tuwon ya liƙe a jikin mara. To haka ma wanda zai tsarki ya fara jiƙa hannun nasa.
قبل ملاقتها الأذى.
Aza kafin gamuwarta da najasa.
يبدأ بقبله.
To ya fara wanke gabansa, ya fara wanke zakarinsa kafin ya wanke a duburarsa. Kuma ko da mace ce an ce ta fara wanke a farjinta kafin ta wanke duburarta. To,
فإن كان فيها خاتم في ذكر الله.
idan zoben nasa, idan hannun nasa akwai zobe, zoben da yake akwai ambatan Allah a jiki, to sai ya cire daga hannun nagun ya mai da shi hannun dama.
نقله إلى اليمنى.
Fasulu, wannan fasali ne.
فصل. فروض الوضوء.
A za a yi bayanin farillan alwala da abin da ya shafi farillan kamar sunnoni da musahabai. A farillan alwala zancen da ya fi shura shine cewa guda bakwai ne.
غسل الوجه.
Na farko wato a farillan nan guda bakwai akwai guda huɗu wanda ba a masaba ba ma a ko'ina an gama akan cewa farillai ne. Su ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a Qur'ani da yake ya yi lazina amanu idza qumtum ila salati fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. To wayannan dukkan musulmi sun gama akan cewa farilla ne.
نعم.
Akwai kuma wanda yake akwai saɓani ko a cikin masaba ko ma ba a masaba ba. To shi yasa sai malam ya fara kawo wanda yake aka gama akan cewa farilla ne. Yace gaslul wajhi, farilla ta farko wanke fuska, a wanke ta tsawonta da faɗinta.
من منابت شعر الرأس المؤتاد.
Hatinta a tsaye tun daga matsalar gashin kai na al'ada. Malamai suka ce shine gwargwadon yanda mutum zai ɗora yatsunsa huɗu saman gira, don da yatsun huɗu suka tike nan ne matsalar gashin kai na al'ada.
إلى آخر الذقن.
Har zuwa ƙarshen haɓa ga wanda yake shagiri ne ba gemu a fuskarsa.
أو اللحية.
Ko zuwa ƙarshen gemu ga wanda yake yana da gemu.
ومن الأذن إلى الأذن.
Wannan shine haddin fuska a tsaye. Haddin fuska a faɗi kuwa daga wannan kunnan zuwa wannan kunnan.
وغسل اليدين مع المرفقين.
A haka nan farilla alwala na biyu, farilla ta biyu a alwala shine wanke hannaye tare da gwiwar hannu.
ومسح جميع الرأس.
Farilla ta uku shine shafar baki ɗayan kai.
مباشرة.
Lalle ko zama ya shafi kan ba kan rawani ba, ko mace a ce ta shafa kan ɗan kwali, wannan baya wadatarwa.
وغسل الرجلين مع الكعبين.
Farilla ta huɗu shine wanke ƙafafu tare da idan sau.
وفي تخليل الأصابع خلاف.
Akwai saɓani a game da hukuncin tsatsefe yatsu, amma zancen da ya fi shuhura shine cewa tsatsefe yatsun hannu farilla ne, amma tsatsefe yatsun ƙafa to wannan mustahabi ne.
نعم. والموالاة مع الذكر والقدرة.
Farilla ta biyar ita ce a yi alwalar gaba ɗaya, a gaggauta yin alwalar, ma'ana kai ya fara alwalar ya daina sai a bayan an daɗe ya dawo ya ce zai ƙarasa, a'a, in yi haka ya bar farilla. Ma'azife, amma inda muwala ce yake zamowa farilla in yana tune, banda inda yake ya mance.
Wal qudrati, ya zama yana da iko banda inda ya kasa, kamar inda ya fara ruwa sai ya fara alwala da ruwa sai ruwan ya tuntsire, ko ya fara alwala da ruwa sai ruwan ya kare, to a sannan sai a ce ya rasa iko. To wanda ya manta da wanda ya rasa iko za a faɗi hukuncinsu. Shine ya ce wanda yake ya mance, ya fara alwala sai ya mance, sai daga baya ya tuna, to wannan duk sanda ya tuna sai ya gini, ma'ana ginin shine ya ƙarasa alwalarsa mutlaƙan, an samu daɗewa ko ba a samu daɗewa ba, ko da a ce gaɓoɓin da ya fara wankewa duk sun gama bushewa, to duk sanda ya tuna sai ya ƙarasa, matuƙar dai bai aikata abin da zai warware alwala ba.
وفي النسيان يبني مطلقا. وفي العجز ما لم يطل الفصل.
Inda ko gajiyawa ya, ma'ana ya fara alwalar sai ruwan ya ƙare ko ya zube ko abin da ya kama da haka, to wannan zai ƙarasa alwalar in ya samu wani ruwa, matuƙar dai rabewar ba ta tsawaita ba. Wanda malamai suka ce a nan tsawaitawa ana istinanta da bushewar gaba wadda aka wanke a ƙarshe.
No.
In gabar da ya wanke a ƙarshe har ta gama bushewa, to sai a ce ya tsawaita. Shi yasa irin nan ba ƙarasawa zai ba, dole ne ya koma ya faro daga farko.
No.
Amma in ya zamo har ya samu ruwan, gabar da ya wanke a ƙarshe ba ta gama bushewa ba, to wannan sai ya ƙarasa alwalar tasa wadda ya fara yi tana nan, ba sai ya koma ya faro da farko ba.
No.
Kuma a nan shine malamai suke cewa ana isinan gabar madaidaiciya, ana isinan wakaci ma madaidaici.
نعم.
Suke cewa ba gaɓar tsoho ba, domin gaɓar tsoho kamar gulbi ce, ko ƙaƙa ruwa ya sauka sai ya daɗe bai tsotse ba. Haka ba gaɓar yaro ba, kuma gaɓar yaro kamar tanderu tana da saurin shanye ruwa. Kuma a wakacin da yake madaidaici, a nan da malamai suke misali da kamar sanda dawa take zare kai, daidai sanda wakacin da dawa take zare kai shine wakaci wanda yake madaidaici, ba sanyi da yawa ba zafi da yawa.
No.
Ko ba wakacin da yake ana zafi gaba na saurin bushewa ba, ko wakacin damina wanda gaba sai ta daɗe ba ta bushe ba.
والنية شرط.
Taniya sharaɗi ce.
وفي دارة الحدث.
Idan a fi da haratul hadasi, a tsarki na kare sharaɗi ce, ko ma a kowane aiki, a kome niyya sharaɗi ce.
نعم.
Fa fi da haratul hadasi, in tsarkin kari zai kama alwala,
ينوي به رفع الحدث.
to zai yi niyyar ɗauke kari da wannan abin da zai,
أو استباحة ما يمنعه عند غسل الوجه.
ko kuma ya niyyar halatta abin da kari ya hana, ko kuma ma aka ce ya niyyar farilla alwala. Malamai suke cewa auɗin a nan da aka ce a wuce ba haka, auce mani'atul huluwi la mani'atul jam'i.
نعم. نعم.
Ita au a larabci akwai wadda take zuwa a ce mani'atul jam'i, shine a baka zaɓi tsakanin abu biyu wanda baka da damar ka iya haɗawa. Kamar misalin tazawwaj hindan aw utaha, ka auri Hindu ko ƴar uwarta. To bayan da za a ka haɗa biyan a ce ka auri Hindu ka auri ƴar uwarta wakaci ɗaya, wa an tajma'u bainal hutaini illa ma qad salaf.
نعم.
Allah ya hana ku ku ce za ku auri ƴan uwa biyu wakaci ɗaya. To ita irin wannan auɗin ita ce ake kira mani'atul jam'i, wadda ta haɗa ta hana a haɗa. Akwai kuma au mani'atul huluwi, wadda ita abin da take nufi shine kadda a ce ba kai ɗaya daga ciki ba, amma kana da damar ka haɗa, kamar in ƙira'a fiqihan aw nahau, ka karanta fiqihu ko nahau, to ka yi haɗawa ka karanta fiqihun da nahawun gaba ɗaya, a nan ba zai zamo in ka yi laifi ba ko?
No.
Kamar yanzu ka ga abin da muke ai muna duba fiqihun ne muna duba nahawun ne ko?
No.
Ko ba za a ce ai mun yi ba laifi aka yi ba, an yi daidai. To ita wannan auɗin ma a nan mani atul hulubu ce la mani atul jami. Shi yasa ya iya haɗa niyyar gaba ɗaya, yi niyyar raf alhadasi da kuma istibahata ma yamna'ul hadasu da farra wuru'i.
No.
Inda gasilil waje yana yin niyyar yayin wanke fuska.
عند غسل الوجه.
Wannan shine zancen da ya fi shuhura.
وقيل عند المضمضة.
Wasu ka ce a'a yayin kurkurar baki. Wani ƙaunin ma aka ce yayin da zai wanke hannaye yayin da ya fara.
واستدامتها شرط
Ya ɗore bisa niyyar sharaɗi ne har zuwa ƙarshe. Ya zama duk wanki wanda zai yi da niyyar alwala ne, kai ya zamo ya ƙyale niyyar alwalar ya koma niyya wankewa da wata niyyar daban, sai ya zamo alwalar ba ta wadatar ba.
ولا يضر إتلاسها.
Tauce wata daga zuciyarsa bai cuce shi ba, bayan ya yi niyyar sai kuma ya mance ya ci gaba da alwala, ba wai tare da ya yi niyyar cewa wanke wanda yake ba ta alwala ba ce, to wannan haka ɗin bai ɓata alwalarsa ba.
ما لم يقصر ربطها.
Matuƙar dai bai nufi kakkaɓe ta ba, amma an ya nufi cewa ya ba alwalar, to wannan sai ya cuce shi a ce alwalar ba ta yi ba, alwalar tasa ba ta yi ba. Kuma a gane fa inda kakkaɓe niyyar alwala yake cutarwa in ana cikin alwalar ba a riga an gama ba. Amma wanda ya gama alwalarsa, ya yi alwalarsa daidai, sai kuma ya niyya shi alwalar nan ma ya ƙyale ta, to matuƙar ba wai ya aikata abin da zai karya alwala ba ne, alwalar tasa tana nan. Niyyar da ya cewa shi ya ƙyale alwalar ba ta kyalu ba. Shine malamai suke cewa akwai abu biyu da ake fara su da alifi wanda ba za ta yi a kakkaɓe su ba, in dai ba aikata abin da zai ɓata su aka yi ba. Akwai abu biyu da ake fara su da sadi wanda su ne in an yi kakkaɓe su ko ba a aikata abin da zai ɓata su ba sun gama ɓaci. Ya shi ne ake cewa sadani turfarani alifani la turfarani. Sadani ɗin su ne salatu wa saum. Sallah, kana cikin sallah sai kai niyyar kai sallar nan ma ka ƙyale, to kana wannan niyyar sallah ta gama ɓaci, ko baka aikata abin da zai ɓata sallah ba. Haka nan azumi, kana cikin azumi kai ne cewa wani azumin ma kai ka daina, to azumin naka ya gama ɓaci ko da baka aikata abin da zai ɓata azumi ba. Amma alwala kana da ita ta gama cika, sai kai niyyar kai alwalan nan ma ka jingine ta, ba za ka komai da ita ba, ba ka so, to tana nan matuƙar dai ba aikata abin da zai ɓata alwala kai ba. Haka nan hajji, ka fara hajji sai kai niyyar kai hajji nan ma dai ka fasa, to bai fasu ba, yana nan tare da kai. Kana yana nan tare da kai. Shine wani ya ce salatu wa sawmu rafruha mubtilun laha ila fawru'in summa hajjin mukammala. Waddalku.
والدلك.
Farilla ta bakwai shine cuɗanyawa a gabar da yake wanke ta za a.
كان صغرى أو كبرى.
Daidai gabar ƙarama ce ko babba, gaba ce wadda take ƙarama ko gaba ce wadda take babba, shi yasa ko da a wanka wajibi ne sai an cuɗanya. Sabanin kamar masabar Shafi'awa da suka tafi akan cewa wanka ba sai an cuɗanya ba. A wajen wanka su suke ganin cuɗanyawa ba wajibi ba, da sunna ce kawai.
والغسل مرة يسقط الفرض.
Wankewa sau ɗaya ya sare da farilla, amma fa idan ya zamo ya gama dukkan gaba.
إن أو أبى.
In ya gama baki ɗayan gaba, to shikenan wankewa ta biyu da wankewa ta uku mustahabi ne. Wasu na nuhu sunnonin alwala guda takwas ne a zancen da ya fi shuhura.
وسننه. غسل اليدين
Sunna ta farko wanke hannaye kafin a ce an sanya su a cikin ƙwaryar ruwan alwala.
قبل إدخالهما في الإناء. ما لم يكن بهما أذى.
Matuƙar ba najasa a jikinsu.
فيجب.
A sannan sai zama wajibi ma a wanke su da niyyar gusar da wannan najasa don kada ruwan ya ɓaci.
والمضمضة.
Sai kuma kurkurar baki suna ta biyu kenan. Sai shaƙa ruwa a hanci suna ta uku kenan.
والاستنشاق. ويستنصر بشماله.
Sai suna ta huɗu shine facewa, ya face hancinsa da hannunsa na hagu.
ويجزيان بغرفة.
A wato da kurkurar baki da shaƙa ruwa a hanci suna wadatuwa da kamfatar ruwa ɗaya. Ya iya kamfato ruwa ya raba wannan ruwan gida biyu ko gida shida, ya kurkura bakinsa da kaso ɗaya, ya shaƙa a hancinsa da kaso ɗaya, ko ya kurkura bakinsa da kaso uku, ya shaƙa a hancinsa da kaso uku, wato har sau uku. Ya a tafi ɗaya, in ya ɗebo ya kasa ruwan shida.
وإفراد كل بغرفة.
Shi ne malamai suke cewa irin wannan wato sittun min wahidati.
نعم.
Yi guda shida daga kamfatar ruwa ɗaya. Wa ifradu kullum bigar fatin, ya kaɗaita kowace da kamfatar ruwa a furalu ya fi daga ya ce zai haɗa.
ومسح الأذنين.
Sunna ta biyar ita ce shafar kunnuwa da ruwa sabo, wato ya sabunta ruwa, wanda shine sunna ta shida kenan.
بماء جديد.
ظاهرا وباطنا.
Yana shafar kunnuwan ko cikinsu da bayansu, nan shine bayan, nan kuma shine cikin.
والترتيب على المشهور.
Sunna ta bakwai shine jerantawa, jeranta farilla, ya zama sai ya wanke fuska, sannan ya wanke hannaye, sannan ya shafi kai, sannan ya wanke kafafu. Alal mashhuri, a zancen da ya fi shuhura, akwai ruwaya cewa haka ɗin wajibi ne.
فمن نكس
Wanda ya tankisi kamar ya fara wanke hannaye sannan ya wanke fuska, to bayan ya wanke fuskar ana buƙatar sake wanke hannaye.
أعاد ما نكسه. والبدء بمقدم الرأس.
Haka nan suna alwala farawa da magabacin kai, amma wannan zancen da ya fi shura shine cewa mustahabi ne ba sunna ba. Abinda yake sunna da shi bai faɗa ba shine wato dawo da shafar kai.
نعم.
In ya kai ƙeya, to daga wajen ƙeya ya dawo wajen goshi, haka ɗin sunna ne.
والرد إليه.
Wato warar da dawowa zuwa gare shi, dawowa wanda shine sunna ta takwas kenan.
وفضائله.
Mustahabban alwala.
التسمية.
Yin bismillah yayin fara alwala.
والسواك.
Da kuma yin aswaki a alwala.
وبالأراك الأخضر.
Yayi da ita aswaki kore wanda yake ɗanye shi ya fi ga wanda ba azumi yake ba, amma mai azumi to gwamma da ya yi da busasshen itace.
أفضل لغير وفي عدمه
In ya rasa icen da zai aswaki da shi, sai ya amfani da yatsansa ya goge ya haƙoransa.
يستاك بأسبوعه. وتكرار المغسول.
Haka nan mustahabbin alwala maimaita gabar da wanke ta aka a wai a sake mai wankewa mara ta biyu bayan saraya farilla, a sake wankewa ba a wankewa ta biyu da ta uku duk mustahabbai ne.
مرتين. بعد سقوط الفرض. لا المسح.
Ba gabar da shafarta ake ba. Sai kuma jeranta sunnoni shi ma mustahabbi ne. Hakan nan kuma yana daga mustahabban alwala karanta ruwa.
نعم.
Yana daga mustahabban alwala sanya ƙwarya ruwan alwala daga dama idan a buɗe take. Haka nan yana daga mustahabban alwala wajen shafar kai ya fara da magabacin kan.
نعم.
Haka nan kuma yana daga mustahabban alwala wanda zai alwala ya shiru har ya gama alwala, kai ya alwala yana surutu. Haka nan yana daga mustahabban alwala inda za a alwala ya zama waje ne tsatsarka. Yana da mustahabban alwala wanda yake alwala ya fuskanci alƙibla. Yana da mustahabban alwala yin addu'a in an gama alwala.
Na'am.
Dan ba abin da ake shafa ba, abin da ake shafa ba a maimaita shi.
نعم.
Shafa ɗaya ake. Aka shafi kai, shafa ɗaya ta farilla ta wadatar. Aka dawo da shafar, shafa ta sunna ta wadatar.
ومن نسي فرضا
Wanda ya mance farilla daga farillan alwala, wajibi ne zo da wannan farillar.
أتى به بالصلاة.
In ma har ya riga ya sallah da wannan alwalar da ya bawa farilla, to sai ya sake sallah.
وسنة.
Idan ko ya bar sunna daga sunnonin alwala, ya manta ya alwala bai kurkura baki ba ko bai shafi kunnuwa ba,
جعلها لما يستقبل.
Fa'alaha sai ya aikata ta ga abin da zai yi da alwalan nan gaba. Wanda yi alwala a alwalar ta sai mance bai kurkura baki ba, ya yi sallah da alwalar, bai tuna ba sai bayan ya gama sallah, to wannan sallar tasa ta yi, ba a buƙatar sai ya sake.
نعم.
Amma abin da ake buƙata idan alwalan nan tasa tana nan, to ya zo da wannan sunnar da ya mance saboda abin da zai yi nan gaba da wannan alwalar tasa.
Na'am.
To alhamdulillah, za ta shi babu.
Akarkalla, wannan kunufi luga ce ko kuma
Na'am.
Wanne?
kunufi da aka ce a kunufi can da ake kani
Kanifi. A kanifi ne, gyara ne. In an ce kunufi to shaddoji da yawa. Kunufi jam'i ne na kanifo. Jam'i ne kamar burudu jam'in barido. To,
Na'am. Akaram kallah.
to, a tambaya ce?
Na'am, eh, kamar a ƙarshen wancan fasalin da aka ƙarasa. Da yake magana cewa idan mutum zai yi tsarki a hannunsa na hagu yana da zobe wanda yake ɗamfare da sunan Allah. Ya dawo da shi hannun dama. To wannan ya nuna kenan idan mutum zai yi kamar bayan gari ba laifi zai iya barin zoben a hannunsa.
Abin da yake asali shine ya tuɓe, amma da a ce ya manta ya shiga da shi, to shine aka faɗi wani hukuncin kuma.
نعم.
Na'am.
Amma ya asali a farko an faɗa cewa ya zare sunan Allah kada ya shiga da sunan Allah.
Na'am.
Yawwa, shine asali. Amma da a ce zai shiga ɗin da zoben mai sunan Allah a hannunsa na hagu, to ya kiyaye kai ya ce zai tsarki da zoben a wannan hannun, ya cire ya mai da shi hannun dama.
Na'am. Na'am.
Yawa, shine abin nufi.
Na'am. Allah.
Wanne? Eh. A masabar Malikawa ai shine cewa dan an je mai fatar mushe ba ta tsarkaka ba. Tsarki na shari'a, tsarkin da ta yi tsarki ne hissi ba na shari'a ba. A iya zama a kai ba a najastu ba, ba a najastu tufafi ba, amma ba wai a sallah a kai ba.
Assalamu alaikum ɗan uwa masu albarka. Akwai sanarwa da za mu ji daga bakin ɗan uwa a cikin Malam Muhammad Bashir Aish da ɗalibai makaranta baki ɗaya. Saboda haka Allah muna da yake ɗan makaranta a saurara a ji wannan sanarwa ne muhimmanci ce ƙwarai da gaske. Karɓar Allah ya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Larin shehi mai girma, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara jan kura, a ‘yan uwa mahalarta masu girma, kamar yadda aka gani wannan makaranta mai albarka, zawiya mai albarka, irin yadda karatuka ke gudana, to akwai tsare-tsare kamar yadda aka sani, komai tsari shi yake kawo nasara cikin abu. Saboda haka akwai tsare-tsare da ake a wannan makaranta da jagorancin kwamiti yake nema ga ɗan uwa a sanar da ɗan uwa wasu daga cikin tsare-tsaren dan a kiyaye domin ya zama to an samu karatu mai albarka bisa tsari. Sai daga ciki shine yadda aka gani akwai yawa na ƴan uwa, akwai kuma abun hawa da ake zuwa da shi. Dole akwai buƙatar a dinga kula da irin wannan abun hawa. Shi ya sa kwamiti akwai wayanda ya ware wayanda za su dinga kula da irin wannan abun hawa, kuma ana kiran ƴan uwa baki ɗaya cewa irin wannan aikin da za su yi, Allah idan mutum ya zo da abun hawansa suka ba shi shawarar yadda zai yi, da Allah ya bi tsari domin a samu nutsuwa da kuma tsaro a ciki. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Abu na biyu kuma shine kamar yadda aka sani, kowane tsari yana tafiya da irin yadda yunƙurin matafiya yake. Saboda haka wannan makaranta tana da tsari, ɗan uwa da daɗewa sun sani akwai kati da ake amfani da shi duk wata, kuwa na yin ƙoƙari a kai da shi ake tafi da yawan abubuwa na wannan makaranta. Ana tunatar da yan uwa saboda dogon lokaci da aka yi da yawa katin ya yi bacci, ana buƙatar kowa ya tashi nasa, wanda ma kuma ya zamanto bai san da tsarin ba, to ya ji akwai wani kati da ake tafiya da shi wanda shi ake ƙoƙari da ya tafiyar da wasu ayyuka da yawa. Muna fatan Allah ya kore wa kowa jagoranci a cikin irin wannan aiki na alkhairi. Allah kuma ya yassare, Allah ya ƙara shi lafiya, Allah kuma ya ƙara jan gora. Bayan uwa suna kewayawa da huluna kamar yadda aka sani, da nan neman albarka ne wanda kowa ya san albarka ita ce sirrin neman ilimi. Muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara mana lafiya, Allah ya ja kwana, sauran shirye-shirye da yawa za a ji su nan gaban Allah ya muna fatan Allah ya mana jagora. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah wa barakatuh.